Garin wanda wasu kan kira Talatar Kanya saboda ranar da kasuwar garin ke ci, yana da matsakaicin girma da kuma yawan jama'a daidai gwargwado, wanda mafi yawancinsu matasa ne. Ita dai wannan doka ta ta'allaka ne akan ƙayyade kayan lefe da saurayi kan kai wa budurwa da kuma gara da iyayen amarya kan kai gidan ango. Cikin kayan lefen da aka ƙayyade ya haɗa da matsakaicin akwati guda ɗaya, atamfa huɗu, leshi ɗaya, shadda ɗaya, gyale ɗaya, hijabi biyu, takalmi da jakar hannu guda ɗaya, kayan kwalliya da sauran 'yan tarkace duk a haɗa su cikin wannan akwati. Kayan lefen dai akan ɗauka a kai su gurin ɗaurin aure gaban waliyan amarya da ango, mahukunta da sauran jama'a domin tabbatar da an bi dokar. Bashir Makama shine mataimakin sakataren kwamitin dokar.
Duba da yadda zamani yake ciki, abubuwa na rayuwa sun yi tsada. Mu iyayen samarin muna ganin irin wahalar da ake sha kafin haɗa ya auren. Allah ya albarkaci garin mu samari sosai, kuma Allah ya albarkace mu da matan da yawa. To amma sai ga matan suna zaune a bikin baya yiwu. Kuma da muka kafa wannan doka mun faɗawa mazan, domin da yawa matan suna korafi cewa za a ki ganin an auri mace araha a banza take, ba wani kuɗi ba ne, in ta an sake ta ba ta yi. Mun kafa doka da duk yaron da ya saki ba za a yi magana aure ba sai uban yaro ya zo, waliyinsa kenan, an yi magana. Idan fa yayi aure saki da niyyar wulakanci, za mu hukunta akan wannan. Mace an mata kaya kaɗan, namiji bai kashe kuɗi wahala ba. Su ma iyaye ai sukan yi gara da wasu abubuwa na wahalhalu, to su ma an sauƙaƙa musu.
Na zanta da samari da 'yan matan garin, ga kuma abin da suke cewa.
Ibrahim Yushau Kanya. Eh, gaskiya na ji daɗin dokar wannan da aka yi. Sakamakon jin daɗin hakan ne ma yasa a jiya na ƙara aure, saboda abubuwan sun yi sauƙi.
Ummi Usama, gaskiya ban ji daɗin haka ba. Idan ya ba ta da sutura, to ta ya za ta yi? Wannan shine kayan in ka je shi za ka sa. Saboda nakan kafin ka tafi ana ɗan babbayarwa, an baka atamfa kala shida. Tun a biki ka ɗinke ta, gaba kuma me za
Jamilu Halliru Kanya, gaskiya ni abun bai mini daɗi ba. Duba da irin yanayi da muke ciki, mata dai misali dai suna da daraja. To amma idan an tashi an ce an rage wannan kayan lefen, gaskiya riƙon auren ma da daraja zai yi wahala.
Zinatu Abdulaziz, a yi hudun nan saboda wani idan aka riga aka yi maka shi kenan, wani ba zai sake yi ba daga shekara sai shekara. Amma a least dai kana da su, sai dai ka ɗinka mutum ko ya yi maka ko bai maka ba.
Wasu daga cikin iyaye mata sun bayyana ra'ayinsu game da dokar.
Aisha Guli, kadan aka batta wannan doka mata ba za su yi daraja ba, an dinga wulaƙanta su kenan.
Jazila, gaskiya ba mu ji daɗin wannan kafa doka ba, saboda tsakanina da Allah 'ya'ya mata gare mu, kuma gahi an mutu an ban mana marayu a gaban mu. Lefe idan an ba mu akwati ɗaya, kai kuma kai nawa zaka kai kenan?
Mairo, ban ji daɗi ba, gaskiya na nuna damuwa ta sosai makwa kan wannan doka na aurar da yarinya, amma gaskiya ban ji daɗi ba.
Wannan ya saba da yadda yakan faru a wasu yankunan arewa, inda akan kai akwati uku, shida, a wasu lokutan guda 12, da kuma shaƙe su da kaya bisa nauyin aljihun masu auren. Hauwa Umar, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.